Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 23, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Gimbiya Juwaira ta tsinci kanta a cikin wannan gida a kulle tare da sauran 'ya'yan sarauta. Dukansu kuma 'ya'yan sarauta ne, ko kuma ma a ce su ne mafi girman sarauta a nahiyar, domin kuwa su ne 'ya'yan manyan sarakuna da ke mulkin dauloli huɗu da suka rage a nahiyar. Shuren, Biyakis da Ɗinta Ura, har da Dikan da ta faɗi. Dukanmu muna nan a ɗaure, kina tunanin Ura tana da ƙarfin kama duk wannan mutane ta ɗaure su? Ko da muna da wannan ƙarfi, me zai saka mu haƙa kabarinmu da kanmu? Yarima Nimu daga Ura yake, shi ne Yarima mai jiran gado a daular. Ura kuma ita ce daula ta ƙarshe a sashen yamma. Shuren ita ce ta ƙarshe a sashen gabas. Dikan da Biyakis suna kusa da juna. To nan muka dasa aya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Dikan da Biyakis suna kusa da juna a tsakiya, sai kuma Didinta da ke kudu maso yamma. Akwai nisa a tsakanin wannan dauloli, saboda haka, saboda dai kowacce tana da girman ƙasa, zai yi wuya wani mutum guda ya samu damar kama su duk kuma a lokaci guda ya kuma kawo su nan ya ajiye. Musamman tun da yawancinsu suna daulolinsu a tsare cikin mafi girman kariya. Wasu kuma irin su Juwaira ba a san ma inda suke ba. To amma kuma ga shi hakan ta faru. Duk an kama su an ɗaure, shin me yake faruwa? A daidai wannan lokaci sai ragowar suka fara farkawa. Ba jimawa ɗakin ya cika da surutu, wasu yara mata guda biyu suka fashe da kuka suna girgiza wani saurayi da bai farka ba, suna kiran sunansa. Daga daular Dadinta suka fito. Juwaira ta san namijin, to amma bata taɓa haɗuwa da matan ba, wataƙila saboda bambancin shekaru da ke tsakaninsu. Akwai lokacin da ta ji jita-jita a fadar mahaifinta cewa ana so a haɗa ta da yayan. Ana so a haɗa yayanta Yarima mai jiran gado na daular Shuren da ɗaya daga cikin yaran mata. Yanzu da take kallon su ta tabbatar yayan nata ba fa zai amince da wannan batu ba. Babu wadda a cikin yaran ta haura shekaru 10 ko kuma take da wata sifa ta musamman da za ta iya jan hankalin yayan nata. Ta ɗan yi dariya a zuci, za ta so ta ji mai mahaifinta zai ce idan yayan nata ya ƙi amincewa. Ta ajiye zancen gida a gefe ta fuskanci ɗakin da kuma halin da take ciki a yanzu. Har yanzu zargin juna suke yi. Sai bayan kusan minti 20 sai suka fara fuskanta suna fa buƙatar su haɗa kai. Yarima Nimu ya gyara murya ya buɗe ƙofa da ba da labarin yadda aka yi aka kama shi. Ganin haka sauran su ma suka bi hanya. Ba jimawa dukkan wanda suka farka a cikinsu suka yi magana, kowa ya ba da labarinsa. Saɓanin Juwaira da aka zo da ita har garin Enula a farke, duk sauran a suma suka zo, babu wanda a cikinsu yake iya tuna abin da ya faru bayan ya baro gida. To amma dai dukansu suna ba da labarin wata budurwa fara mara jiki sosai. Wannan budurwa ita ce mutum ta ƙarshe da suka gani. Ko da Juwaira ta matsa da bincike, sai ta gano cewa wannan budurwa wadda suke ta ba da labari tana kama sosai da sosai da matar da ta kawo ta. Sai dai a kowane lokaci matar tana zuwa ne da suna na daban. Ta zo mata a matsayin baiwa mai suna Laruri, Yarima Nimu kuma ta je masa a matsayin 'yar aike daga shugaban majalisar Ura. Shin duk mace ɗaya ce kenan ta kawo su wurin? Haka dai suka ci gaba da zama a ɗakin tsawon lokaci. Akwai fitilu a ɗakin daga can sama kusa da rufi, to amma hasken rana baya shigowa ɗakin. Saboda haka ba su da haƙiƙanin lissafin lokaci. Daɗin daɗawa an ɗebe agogunan da ke hannunsu da jakunkunan tsafinsu da komai ma da ke tare da su. Daga su sai kayan da ke jikinsu. Sun canza min kaya, in ji Yarima Jubu yana kwance a ƙasa da idanu a rufe tunda aka fara magana bai ce komai ba.
Kuma bai motsa daga gurin da yake ba. Saboda haka Juwaira ta yi tunanin har yanzu bai farka ba. Jubu dai shi ne Yarima mai jiran gado a Biyakis, kuma an taɓa ƙoƙarin haɗa su aure amma bata amince ba. Za ka iya cewa tun daga nan suka fara samun tangarɗa da mahaifinta, wani al'amari da a ƙarshe sanadiyyar barinta gida. Kayana suna ba da kariyar izza kuma shuɗaye ne. Idanuna a rufe suke, saboda haka ku gyara min idan na yi kuskure. Amma wannan kayan da ke jikina farare ne kuma babu alamun izza a jikinsu. Haha, ko ta yaya aka yi suka kama ma'aboci izza irinka? In ji Yarima Nimu cikin tsokana. Jubu shi ne mafi girman izza a cikinsu. Da daɗewa saurayin ya shiga matakin Sido Deba, kuma aka saka ran, kuma ma ana sa ran a cikin shekaru 100 zuwa ɗan 200 haka masu zuwa, Yariman zai shiga Deba, ya zama mutum na farko a dukkan nahiyar da ya taka wannan mataki. Shi ne mutum mafi girman ƙwaƙwalwa a cikin yara masu tasowa a nahiyar. Saboda haka dole ne a yi mamakin yadda aka kamo shi, duk da cewa muryar Yarima Nimu akwai tsokana a cikinta. Jubu bai ce masa komai ba. Bayan ɗan lokaci, Nimu ya ɗauke kai ya kalli gefe. Ita ma Juwaira sama ta kalla. Sauran ragowar ma babu wanda ya ce uffam. Kowa ya san kishin da ke tsakanin Yarima Nimu da Jubu, kuma babu wanda yake son shiga tsakanin wannan manyan yarimomi guda biyu. Duk da wani abubuwa da ke faruwa, 'ya'yan sarauta ba su damu sosai ba. Da dama a cikinsu suna cin alwashi ne kawai a cikin ransu, alwashi irin na ɗaukar fansa daga zarar sun fita. Sun san duk rashin hankalin marar hankali ba zai kashe su ba. Wa ya isa ya ja da ƙarfin nahiya guda? Idan wani abu ya same su a lokaci na farko, dukkan dauloli biyar da ke nahiyar za su haɗa kai su nuna fushinsu, kuma babu wanda zai yi gangancin taɓa su, saboda daulolin da ƙabilun da ke cikinsu duk suna ƙarƙashin babbar daula mai mataki na shida, daular Eustadium. A taƙaice, babbar daula mai mataki na shida tana tare da su, hatta tsoffin makarantun izza da manyan malaman addini babu abin da suka isa su yi musu. Ko da suka tuna haka, sai hankalinsu ya ƙara kwanciya. Ƙarshen abin da zai faru, a nemi iyayensu su ba da wani abu kafin a sake su. To amma kuma wa ya kama su, wannan ne abu na ƙarshe da zai yi a faɗin duniya. 'Ya'yan sarautar, musamman matan, suna ta tattaunawa akan fansar da za su ɗauka. Sai dai Juwaira ba ta ce komai akan hakan ba. Nimu da Jibu shiru suka yi suna saurare. Za ka iya cewa wannan mutane uku ba su da ƙarfin gwiwar da sauran 'yan uwansu suke da su akan batun tserewarsu. Juwaira tana ganin duk wanda ya kama su to dole ya riga ya shirya fuskantar sakamakon abin da zai faru. Ko ɗaure su sosai ba zai yi ba, alamun ba sa tsoron su gudu. Wani abu da har yanzu sauran ba su kula ba shine izzarsu ta riga ta daina aiki. Kamar an ɗaura musu farar laya ko kuma irin ankon nan ta Blackstone wadda ba sa iya gani. Wanda ba zai iya amfani da izza ba kuwa babu yadda za a iya guduwa daga cikin ɗakin. Ta juya gefe da gefe ta ƙara kallon ɗakin. Babu taga ko ƙofa a ciki, kuma har yanzu babu wanda suka gani. Ko motsi ba su ji ba, kai ka ce kawai wani ɗaki ne aka saka su aka jefar da su a can dokar daji inda babu wanda zai gansu. Ɗan sauƙin shi ne babu ta izza suna iya yin wata ba su buƙaci shiga banɗaki ko kuma cin abinci ba. To amma yanayin iskar ɗakin ta canza saboda dai numfashi. Tunda take a rayuwa ba a taɓa ɗaure ta ba, balle kuma a ɗaure ta tare da sauran mutane. Tana kyautata zaton duk sauran mutanen da ke cikin ɗakin su ma hakan take. Mu ɗauka ba sa niyyar mayar da mu gida, ta wace hanya za mu iya guduwa?
In ji Yarima Nimu bayan ɗan lokaci. Ga dukkan alamu irin tunani ɗaya suke yi da Juwaira. Kawai dai shi ɗin ya riga ta furtawa ne. Ragowar fursunonin suka kalli Nimu kamar ya haukace. Waye ya isa ya ƙi mayar da su gida a dukkan faɗin duniya? Juwaira ce kaɗai take yi masa kallon fahimta. Yariman kawai ajiyar zuciya ya kalli Jubu ya girgiza kai kafin ya rufe ido kamar yana bacci. Wani lokacin kawai sai dai ka bar ƙaddara ta yi halinta. Juwaira ita ma waje ta samu ta ɗan kwanta kamar Jubu. Tana buƙatar ta tara ƙarfinta saboda shirin ko ta kwana. A daidai wannan lokaci ba ta san me yasa ba, amma kawai sai ta ji ta fara tunanin saurayin da ta gani 'yan kwanakin baya a hanyarsa ta shigowa Biyakis. Saurayin mabuci izza ne matakin jemai hawa na ɗaya. Saboda haka a matakin izzarta bai ma kamata ta kalle shi ba ko da kuwa ba ma gimbiya ba ce. To amma kuma akwai wani abu a tattare da shi wanda ta kasa ganewa. Wannan abu shi ne ya sa ta ba da umarnin ma ya biyo su. Dukkanmu mutuwa za mu yi a nan. Muryar Yarima Jibu ta shiga kunnuwansu ta kuma katse wa gimbiyar tunanin da take. A take ɗakin ya yi tsit. Juwaira ta buɗe ido ta kalle shi. Muna sauraro, in ji Yarima Nimu. Muryarsa babu alamun mamaki a ciki, kamar dai daman jira yake yi Jubu ya faɗi haka. Sai dai Jubu bai ƙara cewa komai ba. Juwaira ta gaji da jira ta ƙara rufe ido. To a yanda aka kamo wannan mutane daga daulolinsu aka ɗaure, a duniyar waje kuma abubuwa ne da dama suke faruwa. Iyayen wannan 'ya'yan sarauta ba su ɗauki ɓatan 'ya'yansu da daɗi ba. A cikin dauloli biyar da ke nahiyar, kowa ya rasa magadansa a cikin dare ɗaya. Daula ɗaya da ta tsira daga wannan tasku ita ce daular Shuren. Sarkin Shuren yana da ɗa guda ɗaya da kuma ‘ya guda ɗaya. Yarinyar ta gudu daga gida a shekarun baya, kuma a yanzu babu wanda ya san wajen da take. Amma ɗansa da zai gaje shi yana nan lafiya. Hakan ne ya sa sauran dauloli da abin ya faru da su suka juyo kansa. Nan take zargi ya shiga ciki, don me kowa zai rasa magadansa amma ban da Shuren? Sarkin Biyakis yana da yara uku, biyu mata ɗaya namiji, kuma duk sun ɓace a dare ɗaya tak. Don me Shuren babu abin da ya faru da ita? A lokacin sai wasu bayanai suka fara fitowa daga ma'aikatan tsaro na sirri. Wannan bayanai suna nuna cewa an ga Yarima Nimu a wani guri a Shuren a cikin satin da ya gabata. Shaidu suka fito fili suka bayyana cewa fa tabbas sun ga Yarima Nimu har ma da 'yar tawaga a kusa da babban birnin ƙasar Shuren kimanin kwanaki 10 da suka wuce. Yarima Nimu shi ne Yarima mai jiran gado a daular Ura. Saboda haka manya a daular suka yi ca a kan Shuren. Wasu daga cikin 'yan majalisar daular suka fara yunƙurin tura rundunar Shuren. Da ƙyar dai aka samu aka shawo kan abun, aka ɗan kwantar musu da hankali. Sarkin Shuren ya sa aka tura saƙo ya kuma yi alƙawari da kansa zai zo Ura su yi magana da sarkin daular domin dai a warware matsalolin. Hakan ya sa maganar ta ɗan kwanta. Ko babu komai babu yadda za a yi a haɗa ƙarfin maganar sarki da kuma shaidun da suka yi magana. Wannan a hannu ɗaya sarki ne na daula baki ɗaya, babban sarki. A ɗaya hannun kuma wannan gama garin mutane ne wanda za a iya ba su cin hanci ko kuma ma a tsorata su faɗi ƙarya. Sai dai kuma kash, abin bai tsaya a nan ba. Sati 2 bayan wannan al'amari aka tsinto gawar Yarima Nimu a babban birnin Shuren. Babu wanda ya san yadda aka yi, domin ma'aikatan jaridu sun ga gawar da idanunsu.
An dai ce hukumar Shuren ta yi ƙoƙarin ɓoye abin, to amma tuni labari ya isa Ura. Sarkin daular Urar da kansa ya yi rubutu zuwa Shuren cewa a ba shi gawar ɗansa ya yi mata sutura. Dole Shuren suka saki gawar ba don suna so ba. Kwana 3 bayan an yi wa Yarima Nimu jana'iza an binne shi, rigimar cikin gida ta ɓarke a Ura. Sarkin ƙasar ya tsufa sosai tukuf, kuma a lokuta da dama matarsa mahaifiyar Yarima Nimu ita ce take gudanar da harkokin mulki a ƙasar. Matar tana neman a ba ta runduna ta mutum 10,000 domin dai ta fita da kanta ta ɗauki fansar ɗan nata. Shi kuma sarkin yaƙin ƙasar ya ce ba fa zai saki runduna ba sai da izinin babban sarki. Shi kuma babban sarki ya yi shiru. Wannan tataɓurza ta ɗauki kwanaki da yawa ana yin ta. Kafin sarauniyar a ƙarshe ta samu nasara, mafi rinjayen 'yan majalisa su yadda da ƙudurinta na fita. Da kanta ta ɗebi mutum 11,000 ta nufi Shuren. Ko kaɗan ba su da masaniyar cewa Yarima Nimu da duk sauran yaran da aka sace suna ɗaure a halin yanzu a garin Enula da ke daular Biyakis. Shi ma Abdin da ke zaune a halin yanzu yana karanta labarin abubuwan da ke faruwa a duniya bai san da hakan ba. Amma dai tabbas akwai munafunci a cikin abin, Abdin ya fuskanci haka. Musamman tunda ya riga ya san cewa akwai rundunar Nanata da ke ɓoye a daular Biyakis ta yi kautan ɓauna tana jiran lokaci ya yi. Abdin ya kalli ɗan kwandon da ke gefensa. Jariri ne a ciki da roba cike da madara a bakinsa yana tsotsa. Sama da wata 2 kenan Abdin yana ɗawainiya da jaririn da mahaifiyarsa ta mutu. Ya yi ƙoƙarin kai shi gidan marayu, to amma masu kula da gidan marayun kansu sun mutu. Garin Nanila har yanzu bai dawo daidai ba. Mutane da yawa sun gudu daga garin suna ganin akwai tsubbu a cikin garin da ke kashe mutane. Za ka iya cewa babu doka da oda a garin a halin yanzu. A gari banza, daular Biyakis ba za ta bar irin wannan abu ya daɗe ba. To amma halin da ake ciki su ma ta kansu suke yi. Abdin ya buɗe shafi na gaba na jarida ya ci gaba da karantawa. Sarkin Biyakis yana da fikira da yawan fahimta. Yana daga cikin kaɗan da suka fara fahimta akwai maƙarƙashiya a cikin abubuwan da suke faruwa. Kuma yana daga cikin 'yan kaɗan da suke da ikon yin wani abu a kan haka. Yana jin cewa Ura sun fita yaƙi da Shuren. Ya tasa sarkin yaƙinsa mai suna Kini Nura da rundunar mutum 5,000 domin dai su tare wa sarauniya hanya. Daga Ura zuwa Shuren zai ɗauki aƙalla wata guda, ko da kuwa sun yi amfani da izza sun rage nisan tafiyar. Kuma akwai daular Dadiyan a kan hanya wadda ba lalle ta bari a wuce da runduna mai yawa irin wannan ta cikin iyakarta ba. Kini Nura zai samu damar tare su kafin ma a ce sun shiga Shuren. Umarnin da aka ba kwamandan shi ne ya tsayar da su ya hana su shiga Shuren. A kurkukun lokaci da ta gabata akwai mutumin da ya zo ya bayyana wa Abdin sunansa Kini Nura. Shin duk mutum ɗaya ne da wannan kwamanda da sarkin Biyakis ya tura ya tare sarauniyar ko kuma daban? Sati 2 bayan fitar kwamanda Kini Nura daga Biyakis, runduna biyun suka samu suka haɗu. Babu wanda ya san hakikanin me ya faru a wajen. To amma jaridu sun bayyana cewa rundunar Ura sun yi nasara cikin sauƙi a kan rundunar Biyakis kuma sun wuce zuwa Shuren ba tare da wata tangarɗa ba. Wannan labari ya ja hankalin Abdin da yawa. Kini Nura shi kaɗai ya fi kusan kowa ƙarfi a Ura. Shi ne kwamanda guda ɗaya tak da ya kai daular Dikan ƙasa ya ruguza ta. Idan ana batun dabarun yaƙi, hatta a dauloli masu mataki na uku zai yi wuya a samu kamarsa. Izzarsa kuma ta daɗe matuƙa a matakin Sido Deba, sauran ƙiris kwamandan Ya shiga matakin Deba. Abin dariya ne ma a ce wai sarauniyar Ura, duk da cewa ita ma ta shiga matakin Sido Deba, ta yi nasara a kansa cikin sauƙi. Musamman tunda dai ba wai faɗa ya fita yi da ita ba. Kawai so yake yi ya tare mata hanya ya kuma hana ta wucewa. Daga ɗan binciken da Abdin ya yi, yana da yaƙinin, yana ma da tabbaci na cewa mutum 5,000 da kwamandan ya fita da su, tabbas zai iya amfani da su ya tare runduna ta mutum 20,000 ko da kuwa sun fi haka ƙarfi. Banda Abdin, wani abu ya ja hankalin masana da dama a wannan nahiya. Kusan da dama sun san cewa akwai wata maƙarƙashiya a ƙasa. To amma waye zai iya yin wani abu akan haka? A halin yanzu abin da zai hana faɗa a tsakanin Shuran da Ura kaɗan ne. Nan da kwanaki kaɗan rundunar Ura za su shiga Shuran su kuma fara kai hari. A yayin da hakan ta faru, Shuran ba su da mafita banda su ma su kare kansu. Daga nan ƙaramin faɗa zai juye ya zama babba. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.